Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Ina bige karanta muku littafin Riƙo Silar Hawaye na wallafar Sadiya Muhammad Lima. Lokacin da abin ya faru, ai na so a mayar da aurenki da Isuhu. Da kwatsam sai dai ki ji an zo ɗaukan ki ki dawo ɗakin ki. Isuhun ne ya ce a barke shi, yanzu ba aure ne a gabansa ba, sai shegen bokon nan da kuka kwallafa wa rai. Yana can Kano, yanzu yaushe zaki koma ne? Nace Allah ya kyauta Hajiya, sai bayan sallah insha Allah. Ai kuwa dai zan bi ki mu je in ga wuri, tunda ƴan uwana ne, idan ma suna son ƙarin yara akwai ƴan mata guda uku a wurina. Kiraye-kirayen sallah ne yasa muka dakatar da hirar. Nan na yi sallar azahar, sannan na wuce gidan mami cike da mamakin mugun hali irin na Hajiya Babba. Mami kamar ta maida ni ciki, musamman da na bata labarin ina ci gaba da karatuna. Shawarwari sosai ta bani yanda zan maida hankali a karatun kuma na riƙe mutuncin kaina. Bayan sallar la'asar na isa gidan su Samira. Hira yau shagamo muka sha har wuraren ƙarfe 6 na yamma, sannan na dawo gida. Ina ta ce lallai kin sha ziyara yau, ya kika baro kowa? Na ce lafiya lau inna, sun ce a gaishe ki. Ruwa na watsa sannan muka ci gaba da hira har aka sha ruwa. Hutun nan da na zo na samu nutsuwa sosai har na fara mantawa da wani ya aji, saboda ina shiga cikin 'yan uwana muna ta hira. Ina ba su labarin Kaduna. Idan sun tafi Islamiyya in nace abokiyar hira. Har azumi ya tafi muka shiga shirye-shiryen sallah. A tamfar inna ta ɗinka wa kanta ɗaya. Sai Zarawu da Zainabu aka yi musu turmi ɗaya, ta samu ta saya wa Ahmad yadi mai kyau. Dama ni ina da kayana, ban damu da sai na samu sababbi ba. Ranar sallah ba mu girka komai ba saboda an yi ta kawo abinci kala-kala daga gidajen 'yan uwa da makwabta. Washe garin sallah na tattara kan 'yan ƙannena muka tafi ziyara, sai yamma muka dawo. Satin da ya kamata na koma, satin za a yi auren Samira, dole na ƙara wa kaina hutun sati ɗaya. An fara hidimar biki ba kama hannun yaro, abinka da mijin mai arziki ne, sai na fita zakka a cikin ƙawayenmu saboda ina da waya kuma ga kaya na tsadaddu wanda Anti Maryam ta bani. Shagali kala-kala muka sha kafin a kai amarya don ƙareren gidanta na gani na faɗa, kuma a ranar na yi mata sallama saboda washe gari Lahadi zan koma Kaduna. Kayan biki ta bani, cikin lefanta ta bani kayan shafe-shafe da ondis, ta karɓi lambar wayata tunda mijinta na da waya. Na karɓi lambar Isuhu wurin yaya Ibrahima, sai lambar mami da yaranta masu waya. Wacce ta man 19 ta arziki har da tsarabar da zan koma da ita da kuɗin mota duk ita ce ta bani. Na amshi lambar Anti Aisha saboda idan ina son magana da innata. Washe gari tun da safe na yi ban kwana da su, da kuka muka rabu na tafi tasha, ba mu jima ba motar mu ta tashi. Da wurin na isa Kaduna suka sauke mu a babban tasha, sai na nemi abin hawa zuwa gida. Tunda na buɗe gate na farko na ci karo da tarkacen shara, ledoji da tarin datti kamar ba a taɓa share gidan ba. Wani abin mamaki, tunda na shigo nake rabka sallama amma shiru babu wanda ya amsa. Jin motsi na yi a kicin alamar akwai mutum, da hanzari na leƙa. Gwaggo ce ke faman motsa miya, ta haɗa gumi sharkaf ko ina a yamutse. Sakin baki na cike da mamaki na ce sannu da aiki gwaggo, ina su mama Kulu? Washe baki ta ce wash Allah na, ke ce tafa yanzu, me ya hana ki dawowa tun satin can da kuka koma makaranta? Karɓar cokalin miyan na yi a hannunta na ce fito ki sha iska, wannan zafin yayi yawa ko saboda lafiyarki. Tattaro zanin ta tayi a hannu saboda ya cire daga jikinta ma bata sani ba. Tana farta wayyo Allah. Fita ta daga kicin ɗin ta janyo kujera ta zauna. Ta ce na gama farar shinkafa, miyar ce nake soyawa saboda ta yi min kwana 2 ina ci. Kin ga yanzu babu mai kawo min abinci, kowa kansa ya sani. In iskan tsofaffin nan Kulu da Rafatu na kore su domin ba su da amfani. Kullum cikin saka ni yawan magana suke yi, ina dalili? Sai kin ga uban satar da suka goma min har kayan abinci, ko da na duba sto an yashe komai sai saura. Akwatunan da ke cike da kayana an tsince abin arziki sai tsummo kara aka bar min. Ina zan iya zama da mugaye masu cuta, wallahi ba zan iya ba. Ban amsa mata ba domin na san makirci ne kawai. Yanzu haka wani ne ya aikata abin da ta ce shine aka laƙaba wa bayan Allah. Kayan kishin ɗin na kwashe, na wanke na wankewa, na fitar, na share ciki tas, sannan na ci gaba da motsa miyar har ta soyu, sannan na sauke na zuba mata na yi wanke-wanke. Sai na tabbatar komai ya kammala sannan na buɗe ɗaki na, yayi ƙura sosai. Haka na shiga share shi kafin na shigar da kayana na wanke ban ɗaki, na ɗau ruwa alwala na gabatar da sallah, sannan na samu zama na ci abinci. Sai da na huta sosai sannan na fiddo tsarabar ta na bata. Godiya sosai ta yi da sanya albarka kafin na fitar da na gwaggwata sallah zan kai mata.
Ummi na fara gani a gadin, da alama tana shan iska ne saboda an ɗauke wutar nefa. A guje ta taso ta rungume tana faɗin, "Oyoyo matafiya, ya gajiyar hanya, ya kika baro su inna?" Murmushi na sakar mata na ce, "Lafiya lau Ummi, su gwaggwana ciki kuwa? Na ganki a nan ke kaɗai." Suna nan, zafi ne yayi yawa shi yasa na fito nan, mu isa daga ciki. Da sallama muka isa, Gwaggo da Anti Sadiya ne ke zaune suna hira, da alama Anti Aisha bata gidan. Gaishe su ne tace, "Yan hutu an dawo lafiya?" Ledar hannuna na ajiye mata a gabanta nace, "Lafiya kalau, ya muka same ku?" Wannan inna ce tace a kawo miki. Buɗe ledan ta shiga yi tace, "Allah sarki, na gode kuwa, Allah yayi albarka. Kin dawo kin tarar da gidan a yamutsa ko gwaggon naki sai haƙuri." Murmushi kawai na yi. Anti Sadiya dai tunda ta amsa gaisuwa ta hankalinta na kan kwamfuta, da alama tana wani abu mai muhimmanci ne. Ummi ta ce, "Mama karama, wai har yanzu ba ku gama chat ɗin ba?" Bata kalle ta ba, ta bata amsa da faɗin, "Kin san halin aji, hirarsa bata ƙarewa. Mun gaisa da abokanan karatunsa ne har da wacce yake burin aure." Kallo na Ummi ta yi da sauri ta ga yanayin da nake ciki. Amma san ban bata dama ta fahimci yanayin nawa ba, wani irin dauriya na yi cike da ƙarfin hali na yi murmushi. Gogo ta ce, "Aji baya gajiya da shirme wallahi, wanda ya tafi karatu menene haɗinsa da wata budurwa, waye sani ma ko irin turawan nan ne." Dariya suka yi, Anti Sadiya ta ce, "A'a Hajiya, 'yar Najeriya ce ita ma kamar sa. Kuma ai ba shirme ba ne tunda ba haka za a dawwama babu aure ba. Idan har Allah ya taimaka ya gama karatun me za a jira?" Miƙewa ne nace, "Goggo, ni zan tafi." Waro idanu ta tace, "Da wuri haka?" Murmushi ne nace, "Kin san yanzu ba mu da mai aiki, akwai abubuwan da zan yi, ga girkin da rama." Anti Sadiya ko kallon inda nake bata yi ba. Har muka fito da Ummi, muna tafiya ta dube ni tace, "Kin yi wani kyau abinki kamar ba Ramatun da na sani ba. Kin ga wayata, daɗin mu ya aiko min da ita." Karɓa na yi cike da farin ciki har zuciyata ina juya wayar. Na gano babba ce sosai saboda yanayinta. Na ce, "Allah ya sanya albarka ya sa a mora." Amin ta faɗa muka yi shiru muna kallon juna. Daga bisani na yi mata sai an jima. Ko da na dawo gida gwaggwana baccin gajiya. Haka na shige ɗaki na yi kuka sosai, tuna min da aji da Anti Sadiya ta yi. Rayuwa kenan, yanzu har ya manta da ni da irin soyayyar da muka gudanar ya samu wata, lallai namiji ba shi da tabbas. Gajiya na yi da kukan na shiga aikin gida abuna. Washe gari da wuri na shirya abin karin safe, na gyara gidan tas, sannan na yi shirin makaranta. ₦50 gwaggo ta bani wai na sayi wani abun. Mamaki ne ya cika ni saboda tunda nake zaune a gidan nan ₦5 bai taɓa shiga tsakaninmu ba idan zan tafi makaranta. Ina takowa na nemi abin hawa domin in isa da wuri. Da Hamida na fara haɗuwa a wurin gate, ina tsaye har ta iso inda nake. "Hamida manya, na ga kin iso da wuri yau." Dariya ta ce, "Ke dai bari, uwar riƙo na ce aka kwantar a asibiti, shi yasa ba ma sai da abinci har sai an sallamo ta." Fatan samun lafiya na yi mata muka isa inda aka manne sunayenmu na shiga sabon aji. Dubawa na yi, cikin ikon Allah na samu nasarar shiga aji 5 wato SS2. Na duba silinda ma duk sun ci amma banda Hamida. Kuka ta fashe da shi gwanin ban tausayi tana sambatu. Ashe duk karatun nan da nake yi na banza ne? Ina hana kaina ci da sha, in taso a ƙasa dole kullum sai na zo kafin na koma in wuce talla, ashe wahalar banza nake yi. Hannunta na kamo na ce, "Kamar ba musulma ba, ki daina magana irin haka mana. Kowane bawa da yadda Allah ya tsara masa rayuwarsa, ki yi addu'a kawai Allah ya sa haka ya zama alkhairi. Allah ya sa wannan faɗuwa ya zamo sanadin da zaki mai da hankali sosai ki yi karatu." Murmushi ta yi ta ce, "Na gode da shawararki, amma ki sani daga yau na daina wannan jarababban karatun. Dama ina da wanda ke son aure na, na ce sai na yi karatu ko yaya ne. Yanzu kam zan haƙura in yi aure, in dai akwai rabo abin da na haifa na san za su yi. Zan tsaya musu tun da ni dai ba ganewa nake yi ba." Tausayi ta bani sosai har sai da na yi hawaye. Ina kallo ta ɗauki 'yar jakarta ta wuce. Na jima a tsaye a wurin ina goge hawaye na har Maryam ta iso cike da farin ciki. Take taya na murnar samun nasarar jarabawa. Ban amsa ba, kawai ina nan tsaye ta ce, "Me ke damun ki ne? Ai lokacin sallah na je gidanku ziyara aka ce kin yi tafiya. Saboda tsabar rowa kada ki tsaya mu zo cin nama ko?" Murmushi kawai na yi sannan na murtuke fuska na ce, "Wai ke me naki nazariyar zuwa gidanmu ne? Na taba zuwa gidanku ne ko dole sai an yi zumuncin?" Waro idanu tai tace, "A lallai abin da ake faɗa akan 'yan gidanku ya tabbata. Dama an ce shegen rowa ne da ku, ba sa son kowa ya ci arzikin su. Ai ga kunan ga duniyar sai ku yi ta ci." Ganin ranta ya ɓaci ne yasa na kamo hannunta na ce, "Maryam, ba haka ba ne, ki yi haƙuri kin ji, wallahi ba gidanmu ba ne, ni ma riƙo na ake yi a gidan." Kallo na take yi sosai cikin ido, kai na gyaɗa mata nace, "Tabbas ni 'yar riƙo ce wacce ba ta da bambanci da 'yar aiki a gidan nan, saboda haka ki daina yi min kallon wata 'yar masu gida." Ajiyar zuciya ta sauke tace, "Na fahimta, ki yi haƙuri kin ji.
Insha Allah za ki ga ribar haƙurin. Kin ga Linda ma bata shigo ba yau, ko lafiya? Nace Allah ya sa lafiya. Sabon ajin mu muka nufa, gwanin sha'awa, saboda cikin sabbin gine-ginen da aka yi ne. Akwai wadatattun kujeru, nan muka kama gaba inda muka saba zama. Babu wasu darussan da muka samu saboda ba a fidda tsarin darussa ba a cewar su. An dai kira rijista. Mu da kenan mun amsa, aka saka hannu kafin muka tashi. Maryam ta ce in raka ta gidan Silinda mu bincika ko lafiya take. Na ce ki yi haƙuri Maryam, ba zan samu zuwa ba. Kin ga ayyuka na jira na a gida. Idan kin tafi dan Allah ki ce ina gaishe ta. Haka muka rabu, na yi hanzarin komawa gida. Sallah kawai na gabatar, na shiga wanke-wanke, na ɗaura girkin rana wanda sai ƙarfe 3:30 na gama. Saboda tsabar gajiya ban iya cin abinci da yawa ba. Haka na yi sallah na ɗan gida, sai ga gwaggwo tsaye a kaina. Ki tashi ki ɗaura mana tuwon dare. Mamaki ne ya cika ni domin iya sani na na yi abinci da dama wanda zai kai mu har dare, kuma ko jiya na ga an aiko mata da tuwo daga gidan Baba Mamman. Ban yi musu ba, na tashi a gajiye na shiga girkin saboda tsabar mugunta irin na gwaggo. Akwai gas cooker amma bata yadda ana amfani da shi ba, sai murhun itace. Itacen ma sun sha ruwa sharkaf, ko kamawarsu ma aiki ne. Gashi da na gama girkin rana na kashe itacen, kiciniyar hura wuta na shiga yi. Idan ka ganni na yi zufa sosai, hayaki ya rufe ni, idanuna sun yi jajar, sai hawaye da suka cika min ido. Akalla na kai awanni 2 kafin in samu wutar nan ta kama, na ɗaura tukunyar tuwo, sannan na shiga haɗa kayan miya. Sai da na kammala na ajiye tukunyar a gefe, sannan na yi talgen tuwo lokacin har an kira magariba. Barin sa na yi na shiga sallah, Allah ya sani a gaggauce na yi sallar. Ko da na dawo tankin mu ya cika da ruwa ya fara zuba har cikin kicin ɗin, murhun ya jike sharkaf. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da na yi ta maimaitawa. Ɗakin gwaggo na shiga na rakuɓe a jikin ƙofa da sallama. Shafa addu'a ta yi sannan ta dube ni ta ce idan kin gama abincin ne ki kawo min ina jira. Ban gama ba. Dama ruwa ne ya cika har kicin ɗin, yanzu haka murhun ya jike kuma har na yi talge. Harara ta watso min ta ce sai me idan murhun ya jike, ko ke ba mace bace ba za ki iya dabara hora wuta ba. Dama sakin jiki kika yi sukuli suna girkawa kina cin banza baki mai da hankali kin koya ba, tashi ki bani guri da Allah. Komawa kicin ɗin na yi cike da sanyin jiki, na rasa ta inda zan fara. Wata zuciya ta ce min in kunna gas cooker tunda ba ta kusa bare ta san abin da ke faruwa. Nan take na kunna duka bauna biyu na ɗaura girkin, hankali na ya rabu gida biyu, ina yi ina leƙen gwaggo har kusan ƙarfe 8:30 sannan na gama na kwashe duka. Ko da na kai na ga tana cin tuwo, haka na yi kasake ina kallon ikon Allah. Ajiye abincin na yi zan fita tace ɗauki abinki, girkin da ya gama shan warin hayaki da ƙura shi zaki kawo min. Ɗauki abinki, na aika an samo min a gidan ta sallah. Kuka na fashe da shi saboda baƙin ciki da ɓacin rai, ni ma kasa cin tuwon na yi. Haka na yi sallah a galabaice, na kwanta nan inda na yi sallah sai bacci. Washe gari saboda mugun zuciya da ya ingiza ni ban yi komai a gidan ba, na shirya na wuce makaranta abuna. Muna haɗuwa da Maryam take sanar da ni baban Linda ne yayi hatsari yana kwance a asibiti, shi yasa ba za ta samu zuwa makaranta ba sai an kwana biyu idan ta ga yanayin jikin nasa, tunda dama maman ta jima da rabuwa da baban. Gashi yayansa namiji ba natsatse ba ne, sai shaye-shaye yake yi, ita ce ke ƙoƙarin kulawa da 'yan ƙannanta. Tausayin Linda ne ya mamaye zuciyata, ina yi wa babanta fatan samun lafiya duk da ba addinin mu ɗaya ba. Ranar mun samu darussa uku, haka aka tashi Maryam ta yi mu je in duba jikin baban Linda amma na ƙi zuwa. Ina isowa gida sai da gabana ya faɗi. Ganin Hajiya babba zaune a falon gwaggo suna hira. Sallama na yi musu ina duƙe a ƙasa na gaishe su. Harara Hajiya babban ta zabga min ta ce, ka ga munafukar nan wacce nace ta jira ni mu taho tare amma ta gudo ta bar ni saboda mugun hali. Gwaggo ta ce, gaskiyarki wannan yarinyar an yi muguwa, wai kin san yau haka ta bar gidan nan ko ruwan zafi ba ta bar min ba saboda jiya ta yi ɗanyen tuwo ban ci ba shine yau ta yi min horon yunwa. Yanzu dai ga gwaggonki nan ta zo ta sanar da ni ƙarya da makircin da kuka ɓoye ke da uwarki. Ashe dama ke bazawara ce shine kika ɓoye mana? Wasu hawaye masu zafi ne suka kwararo a fuskata. Zan yi magana gwaggo ta ɗaga min hannu ta ce, babu abin da zaki faɗa wanda zan sake yarda da shi. Kin ci amana ta, kin yi min ƙarya, sannan kin min sata, kika saka na ɗauki alhakin bayan Allah da muka daɗe tare da su suna taimako na. Ashe kayan da nace su kula sun sace ke ce kika kwashe kika kai wa innarku ko? Turaman zannuwa, kaya ɗinkakku sababbi da kayan abinci har saitin zinare na ban gani ba, na ɗaura musu sharri. Wallahi sai kin fito da zinaren nan ko kuma hukuma ta shiga tsakaninmu. Kuka nake yi sosai domin tunda Allah ya halicce ni ban taɓa sanin yadda zinare yake ba saboda ba mu da abin sayansa. Ban san irinsa ba ballantana har in sace shi. Tsaki Hajiya babba ta ja ta ce, kin ji irin ta nan, kin aikata babban laifi irin haka har kina da bakin kuka?
Nan kika tafi gida hutu sai shiga da canjawa kuke yi cikin sabbin zannuwa da manyan ɗinkuna, ga kuɗaɗe abin sai wanda ya gani, idan ba sata ba a ina kika samu su? Kuka ne ya hana ni magana, wannan wace irin masifa ce haka? Anya Hajiya Babba jinin mahaifina ce kuwa? Gwaggo ta ce, kwana 2 na baki, duk yanda za a yi a aiko min da zinare na. Sauran dai na yafe muku shi, amma kan ban da wannan saitin zinaren. Na yi tafiyar ƙafa da tafiyar mota, sannan na hau jirgin ruwa da jirgin ƙasa zuwa jirgin sama, babu dajin da ban kukkurɗa ba. Ruwa da iska, rana da zafi, ina neman halalina, kab babu komai yanzu sai wannan sarƙa shi na tsira da shi. Wanda akalla idan na canja kuɗaɗen da na zuba na sayi saitin tun a wancan lokacin shekaru 10 baya, wallahi sun yi naira miliyan 2, ai yanzu kam ya ninninka kuɗinsa. Rarrafowa na yi zuwa wurin kafar gwaggo na ce, don girman Allah ki dubi maraici na, wallahi ban ɗauki ko tsinke naki ba sai abin da kika bani. Ba irin tarbiyyar da iyayenmu suka bamu ba kenan. An koya mana haƙuri, kau da kai daga dukkan abin da ba halalanmu ba. Ina matuƙar kai zuciyata nesa akan dukkan abin da ba haƙƙina ba. Dan Allah Hajiya ki saka baki. Wallahi babu abin da na kai wa innata sai abin da kuka bayar. Bayan hannu gwaggo ta kai ta buge min baki, ta ce tashi ki bar min gurin nan tsinanniya, wallahi na yi da na sanin ɗauko ki zuwa inda nake, dama tsintacciyar mage ai ba ta mage. Ɗaki na koma na shiga rera kuka mai tsuma zuciya, ganin ba zai fushe ni ba yasa na ɗauro alwala na gabatar da sallah, ina mai matuƙar ƙasƙantar da kaina domin neman mafita a wurin Ubangiji. Yinin ranar ban taɓuka komai ba sai aikin kuka, ina kwance a galabaice har ciwo na ya tashi sosai, nake jin ƙirji na yayi nauyi kamar an ɗaura min dutse mai mugun nauyi. Kasala sosai ya rufe ni, bana ko iya buɗe idanuna saboda rashin ƙarfin jiki. Ni dai ban sake sanin abin da ke faruwa ba, sai jin wani azababban sanyi na yi a jikina. A hankali na buɗe idanuna ina ganin mutane uku wanda bana iya gane ko su wane ne a kaina. Sama-sama nake ji ana kiran 'yan sanda ne. Ban iya tantance ko murya ɗaya ba, na dai ji ana faɗin ku tafi da ita, makirci ne, babu abin da ke damunta, kada ku sake ta sai ta faɗa muku inda zinare na yake. Ban san adadin kwanakin da aka ɗauka ba, kawai na buɗe idanuna a gadon asibiti, baki na ɗauke da salati, kaina yayi nauyi sosai, a hankali nake bin ɗakin da kallo. Jami'ar tsaro na gani zaune a kujera tana fuskanta ta, cikin tausayawa ta ce sannu kin ji a jikin naki? Saboda tsoro da fargaba ban iya amsa ta ba, ina ta ƙoƙarin tuno abubuwan da suka faru. Na san kina tunanin yadda aka yi kika zo nan ko? Sannan ga jami'ar tsaro a tare da ke, kwana 2 da suka wuce daga ofishinmu aka turo aka tafi da ke, saboda ƙarar da uwar riƙonki ta kawo tana zargin ki da sace mata saitin zinare wanda kuɗinsa ya haura naira miliyan 2. An zo tafiya da ke ne aka gano kina cikin halin rashin lafiya. Wannan dalili yasa aka fara zuwa da ke asibiti domin a duba lafiyar ki kafin a tsare ki. Hannuna ta dafa ta ce, ga ki yarinya da ke, me ya kai ki aikata irin wannan laifi? Kina mace, ki ɓata wa kanki da zuri'arki suna. Idanuna a rintse ina tunano irin sharrin da Hajiya Babba ta yi min, shine ya kawo ni hannun hukuma. Yau ko namiji aka kama ba da wani babban laifi ba ma ya zamo abin kyama da hantara. Idan saurayi ne sai dai ya canja gari domin matar aure za ta yi masa wahala. Idan mai iyali ne abin zai shafi ahalinsa, dole ya nemi mafita. Ina ga mace budurwa da laifi har na sata. Ni kam tawa ta ƙare idan har labari ya kai garinmu. Baki bani amsa bakin yi shiru. Ina mai baki shawara da ki gaggauta sanar da hukuma gaskiya. Hakan ne kawai zai samo miki sassauci da rangwame, amma idan kika yi taurin kai za ki sha azaba mara iyaka. Tsaki na ja a bayyane na gyara kwanciyata. To ni wace amsa zan bata tunda na san ban aikata ba, kuma koda na kwana dubu ina faɗa ban aikata ba, babu wanda zai yadda. Menene nawa na wahalar da bakina? Ranta a matuƙar ɓaci ta dube ta ce, ni kike jawa tsaki, za mu haɗu ne a can. Tashi ta yi ta bar ɗakin. Ina nan kwance sai hawaye nake yi har likitan ya shigo ya duba ni, tare da yi min 'yan tambayoyin idan akwai abin da ke damuna. Kai na girgiza masa saboda na fi buƙatar in bar asibitin nan mu tafi a yi wacce za a yi. Abinci ya bani da magunguna ya tasa ni a gaba sai da na ci na sha magani sannan ya fita. Bai ɗauki lokaci da tafiya ba 'yar sandan nan ta shigo ta ce da ni tashi mu tafi an sallame ki. Ban yi gardama ba kuwa na gyara ɗaurin ɗan kwalin da ke kaina, ta bani wani hijabi na sanya da ɗan silifas sabo. Muka fito har harabar asibitin inda motar ta 'yan sanda take, da kaina na shiga aka tada motar, mutane sun taru ana ta kallo na har aka bar wurin nan.
Ana zuwa ofishinsu aka shige da ni wani ofis mai girma sosai inda wani mutum ne yake zaune yana rubuce-rubuce. Wuri aka nuna min na zauna. Sai da ya gama abin da yake yi ya dubi wacce ta kawo ni ya yi mata alama ta wuce. Wurin ya rage daga ni sai shi, ya ƙura min idanu sosai yana nazari na. Shekarun ki nawa? 18. Kai ya jinjina ya ce ina fatan kina da masaniya akan zargin da ake miki ko? Kai na sake gyaɗa masa. To menene gaskiyar maganar? Ajiyar zuciya na sauke na ce wallahi tallahi billahi azim ban ɗauki koda allura nata ba. Kaf iya zamana da baiwar Allah nan ban taɓa cin koda abincinta ba sai da izininta kuma da saninta. Duk abincin da tace ba da ni ba bana saka zuciyata a wurin ballantana har na ci. Ina ga wani kyale-kyalen duniya wanda ban san kalarsa ba ko kuma yanda zan sarrafa shi. Shiru yayi yana nazarin maganganuna. Yace amma ta kama ki ne da shi a hannu ko sanar da ita aka yi? Na ce babu abin da ta kama ni da shi. Goggona ta zo daga garinmu ta ce da ita an ga innata tana ta kashe kuɗi cikin walwala, saboda haka ni ce na sace na kai mata. Yanzu ina goggon taki? Ni ban sani ba tunda kwana biyu bana hayyaci na, amma ku binciki Hajiya ta sallah. Shikenan za mu ci gaba da tsare ki a nan ɗin har sai an kammala bincike. Idan har kina da gaskiya za mu sake ki. Idan kuma aka gano kina da laifi za ki biya ta abinta ko kuma a miƙa ki kotu a yanke miki hukunci daidai da abin da kika aikata. Macen nan ta dawo ta tafi da ni inda aka karɓi hijabi na da silifas ɗin da ke ƙafa na. Aka rufe ni a cikin wani matsatsen ɗaki. A hankali na zami na zauna a ƙasa ina kuka tare da ambaton iyayena. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade